Masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Yau muna Juma'a 8 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. 'Yan bindiga sun sace ɗalibai 287 a ƙauyen Kuriga na jihar Kaduna. An sace ɗaliban firamare da na sakandare su kusan 287 a makarantarsu da ke ƙauyen Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Alhamis. Wani malamin makarantar mai suna Sani Abdullahi, wanda ya buƙata a bayyana cewa ɗalibai guda 287 ne aka sace a makarantar. Sani Abdullahi ya ce a ɓangaren sakandare ɗalibai 187 ne suka ɓace, amma ɓangaren firamare ɗalibai 125 ne da farko ba a gansu ba, amma daga bisani guda 25 sun dawo. Malamin, wanda ya bayyana hakan a lokacin da gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ziyarci makarantar domin gani da ido yadda lamarin yake, ya ƙara da cewa na shigo makarantar misalin ƙarfe 7:45, sai na shigo ofishin principal, kuma sai ya ce min in waiga baya. Ina juyawa sai na ga 'yan bindiga suna kewaye da makarantar. Mun ruɗe, ba mu san inda za mu ba. Kafin da suka tafi da mu daji sai muka canja hanya, inji Sani Abdullahi. Malamin makarantar ya ce 'yan bindigar sun kashe mutum ɗaya. Yaran da lamarin ya ritsa da su shekarunsu sun kama ne daga shekara 8 zuwa shekara 15. Ya bayyana cewa ana cikin wani hali na fargaba tun bayan da sace ɗaliban a safiyar ranar Alhamis. Wani da ya shaidawa faruwar lamarin ya ce babu wani gida a Kuriga wanda lamarin bai shafa ba. Gwamnatin jihar Kaduna ta sha alwashin kuɓutar da ɗalibai, inda ta yi alƙawarin za ta sake gina ofishin 'yan sanda a garin a yunƙurinta na kare rayukan al'umma. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani, wanda ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ziyarci makarantar ta ƙauyen Kuriga da 'yan bindigar suka sace ɗalibai, ya ƙara da cewa ba zai huta ba har sai an kuɓutar da yaran daga gaba ɗayansu. Ko a watan Janairun shekarar nan wasu 'yan bindiga sun shiga ƙauyen na Kuriga, inda suka kashe shugaban makarantar tare da sace matarsa. Kuriga ƙauye ne da ke kan babban hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, yankin da ya yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan fashin daji. A shekarar 2023 'yan bindiga sun kai hari kan sojojin da ke sintiri a kan hanyar tare da ƙona mota mai sulke. Sace-sacen ɗalibai irin wannan na tunowa da al'ummar Najeriya da satar 'yan makarantar sakandaren Chibok da ke jihar Borno, inda a daren 15 ga watan Afrilun shekara ta 2014 mayaƙan Boko Haram suka kai farmaki a makarantar tare da sace ɗalibai sama da 200. Idan muka tsallaka fagen wasanni, za ku ji cewa kocin Liverpool Jurgen Klopp ya kuranta Darwin Nunez bayan da wasan ya nuna cewa ya shirya haɗuwa da Manchester City, inda ya ci ƙarin ƙwallaye biyu a gasar Europa League. Nunez ya ci ƙwallaye ne a lokacin da Liverpool ta doke Sparta da ci 5-1 a wasan farko a zagaye na biyu a gasar. Dan wasan gaban na Uruguay ya zura ƙwallo 16 a raga a kakar wasa ta bana, sannan kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 11 duk da kalaman ɓatanci da magoya bayansa 'yan adawa ke jefa masa. A ranar Lahadi ne Liverpool za ta karɓi baƙuncin Manchester City da ke binta a baya a teburin Premier League da maki ɗaya a filin wasan Anfield a wasan da ke da matuƙar muhimmanci a gasar Premier League ta bana. To duka-duka a nan takaitattun labaran duniya suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.